Taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Kamar kullum kuma bisa al'ada a kowanne mako, shiri ne wanda muke ƙoƙarin zaƙulo al'amura waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye tare da tattauna batu a kai ko kuma ɗauko wani abu da zai ja hankali, musamman a wannan lokaci da abubuwa da dama kan iya zama abin kallo ko kuma abin sha'awa, ganin yadda al'amura ke juyawa, musamman wasu ɗabi'u da akan bar su a baya a dawo da su a yanzu, kuma dawo da ɗabi'un ka iya zama wani abin kallo ko kuma abin ban sha'awa, musamman ga al'ummar wannan zamani. A wannan makon shirin ya yi muku tsaraba mai girma wadda na san babban al'amari ne wanda zai ja hankali matuƙa, musamman a gare ka mai kallon mu, ganin yadda ɗiya mace budurwa kuma 'yar Bahaushiya ke sana'ar gyaran janareto a tsakiyar birnin Kano. Wannan al'amari, masu kallon mu, na san za ku tabbatar da cewar ba kasafai aka cika samun mata kamar maza waɗanda suke juriyar ɗaukar sana'o'i irin na maza, har kuma su mai da suna su amfana daga cikin alfanun irin waɗannan sana'o'i. Matashiya Fadila Sani Shu'aibu mace ce budurwa kuma 'yar jihar Kano wadda ta yanke shawarar ɗaukar sana'ar gyaran janareto a matsayin sana'ar da ta burge ta, lamarin da ya kai ga har ta kai ta koyi wannan sana'a. Gashi kuma a halin yanzu tana cin gashin kanta kamar yadda kuke kallo a halin yanzu. Cikin zantawar da shirin Ana Yi Da Kai yayi da wannan matashiya, ta bayyana mana dalilinta na ɗaukar sana'ar gyaran janareto a matsayin sana'ar da ta runguma, har ma take samun alfanu daga cikinta. A cikin jawabinta ta bayyana mana cewar ta yi karatu irin na zamani wanda har ta kai ta nemi aiki na gwamnati kuma bata samu ba, lamarin da ya sa ta garzayawa tare da koyar waccan sana'a, tunda dai tun usuli akwai sha'awar irin waccan sana'a a zuciyarta. Kuma har ta kai a yanzu ko da ta yin aikin gwamnati aka yi mata za ta ce lala lala, ganin yadda take samun alfana a cikin waccan sana'a da take yi.
Sunana Fadila Sani Sha'aibu Fage, ina sana'a gyaran janareto. Eh, na yi karatu, ina da qualification na diploma. To bayan na zo na zauna, na nemi aikin gwamnati ban samu ba, sai na ji sanarwa a gidan rediyo, wata ƙungiya Mujallar Matashiya, shine na je. To a cikin gurin suna koyar da sana'o'i kala-kala, shine na koyi gyaran janareto. Daman ni farko gaskiya ina sha'awar gyaran janareto. To kuma sana'a ce na ga sai a keɓance a ce ta maza ce wannan, mata ba za su yi ba. To ganin haka shi yasa na ce bari na shiga ni, tunda a matsayina na mace musulma kuma budurwa, in dai zan tsare mutunci na, in kare addini na da al'adata, zan iya yin kowace sana'a. Duk inda kake, in dai zaka kiyaye wa'innan abubuwan, to ba abin da ba za ka iya yi ba, kowace irin sana'a. Eh, mutane suna musu kallon sana'a ce ta maza, amma da aka zo aka ga ina yi a matsayina na mace, da yawan mutane abin yana ba su mamaki, wa'insu ma har karyatawa suke yi. Amma idan mutum ya zo ya ga ina yi, sai ya tabbatar da abin gaske ne. Eh, duk wanda suke musu kallon gajiyawa, to gaskiya su daina mata kallon gajiya, domin sana'a ce wadda take rufa bawa asiri fiye da yadda kake tunani. Dan ni ba abin da zan ce mata sai dai alhamdulillah. A na samu alfanu da ba zan iya lissafa su ba, domin sana'a ce wadda ta yi min komai. A sakamakon haka ma yanzu ina shirye-shiryen zuwa in je in yi registration in koma jami'a in ci gaba da karatuna, saboda komai da nake nema a rayuwa na samu sakamakon wannan sana'a. To yanzu a ƙarƙashina ina da waɗanda nake tallafawa sama da mutum 10 sakamakon sana'ar da nake yi ta gyaran janareto. Kuma ni kaina ina biya kaina buƙatun rayuwata ba tare da na tambayi kowa ba a sakamakon sana'ar da nake ta gyaran janareto. Ya danganta da yawan rana Allah ayyukan da ya kawo mana. Za a iya samun gyara 10, 5, 3, to ya danganta da matsalolin da kowane inji ya zo da su.
Matashiya Fadila Sani Shu'aibu kenan, mace mai kamar maza da ke sana'ar gyaran janareto a birnin Kanon Najeriya. To masu kallon mu, bari mu ɗan sha ruwa kaɗan inda za mu garzaya teburin talla.
Idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ni.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan Domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
saƙo ne daga
Matashiya. To barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, shirin Ana Yi da Kai kuke kallo, inda muke tattaunawa da matashiya Fadila Sani Shu'aibu, mace mai kamar maza da ke sana'ar gyaran janareto a birnin Kano. Kuma mun ci gaba da zantawa da ita, inda ta bayyana mana cewar wasu na ganin cewar wannan sana'a ta maza ce, ba lallai a samu matan da za su jure su koya har ya zamto sun riƙe ta a matsayin sana'a su kuma samu alfanun da ke cikinta. Kamar yadda ta bayyana mana cewar da yawan maza na kallon ba za ta iya ba, sai sun zo sun gani da idanunsu sannan su tabbatar da cewar lallai babu shakka abin da ake faɗa musu haka yake. Babu shakka aka ce duk bayan wuya sai daɗi. Idan muka kalli jawabin wannan matashiya na cewar ta tsaya ta koyi wannan sana'a, to a yanzu dai burinta ya cika, kuma ta ce ita alhamdulillahi babu wani abu da ya yi saura illa ta ci gaba da gudanar da sana'arta kamar yadda ta saba.
Eh, farko gaskiya na fuskanci kalubalen zuwa ma sai ya zama abin a zo a kalla. Wanda aka ba labari zai karyata, ya zo ya kalla yana ganin ƙarya ne abin. Idan kuma aka ce a kawo, sai mutum ya ce shi ba zai kawo wa mace gyaran janareto ba. Idan mutum ya ce ba zai kawo mace gyaran janareto ba, sai wa'inda na gyarawa suka je suke ba wa'inda aka yi musu labari, wa'inda suke ganin ƙarya ne cewa su ba za su kawo mace gyaran janareto ba, sai suke ce musu ai na iya gyaran nan sosai, in ma mutum yana musu ya kawo ya gani. To wannan dalilin yasa yanzu gaskiya ina da kwastomomi da yawa, don wa'in sai suka gama har ma na fi mazan sauƙi, kuma ga gyaran zai yi daidai yanda ake so. Eh, janareto ana gyara guri-guri, ana gyara kafureto, ana yi mai sabis, ana kunce shi ga baki ɗaya in kamar kwanikiran ne ya fashe ko ya tsage, ya danganta da irin matsalar da injin ya zo da ita. A gaskiya yanzu sana'ar da nake yi, bukatuna da take biya mun, idan aikin gwamnati nake yi ba zan iya cimma burina kamar yadda na zo yanzu ba. Eh, ina burin duk wanda yake ganin wata sana'a tana can a gefe ba tare da yayi ba, ya zo ya gwada ya gani, cikin ikon Allah zai samu alfanu da yawa fiye da yadda baya tunani. Abin ma da na fi buƙata kenan, mun yi karanci da yawa, don yanzu da an je guri da na ce mace ce ni ina gyaran janareto, kowa kallo yake ganin abin kamar ƙarya, kamar wasa ma. Wani mata zai yi ban iya ba, sai an gyara sannan zai tabbatar. Kirana ga matasa 'yan uwana, dan Allah su fito su koyi sana'o'i kala-kala. Dogaro da aikin gwamnati ba wai ba a samu ba, ana samu, amma mu koyi sana'a hannu. Ita ce kowace iri sana'a, ka je ka koyi sana'a tsaftatacciya domin ka rufa kanka asiri har ma ka taimaki wani.
Masu kallon mu, jawabin matashiya Fadila Sani Shu'aibu kenan, mace mai kamar maza da ke sana'ar gyaran janareta a nan birnin Kano. Wannan dai na iya zama ƙalubale musamman ga 'yan matan yanzu ci ma zaune waɗanda ke kallon sana'o'i kuma su raina su ba tare da suna ɗaukar su da muhimmanci ba, har su amfana kuma su amfanar da al'umma kamar yadda suke buri. Da fatan wannan zai zama izina kuma ya zamto matashiya domin ɗorawa daga matakin da muka taso tun asali na gadar sana'o'in iyaye da kakanni tun fil azal. Duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokanan aiki na mujallar Matashiya baki ɗaya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Ma wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya. Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma Da kamfanoni za mu tallata muku hajarku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.